Manzan Allah ina ujibu lokacin amsawa, in ka cancanta amsa maka din kenan. Bayan haka yan uwa, Allah madaukakin sarki ya kawo mana wata sura sukutun mai aya 3, amma ayar ta tattare alkhairan duniya, ta tattare alkhairan lahira. Al-Imamu Shafi Allah ya kara masa da yake cewa a cikin Alƙur'ani da yake da sifar me malamai suke ce mata sifar bas, ma'ana daga bismillahi zuwa min aljannati wan nas ba'un sinin shine bas. Alqur'ani tsakanin nan yake ta wannan aikin da yake yi. To da a ce Alqur'ani ba a saukar da komai ba sai wannan surar ita kadai, al'ummar musulmi ta ishe ku kurayi. Amma sai aka yi arziki, Alƙur'anin ya sauka ya ba da ilimi, ya sauka ya ba da labari, ya sauka ya ba da labarin alkiyama, ya ba da labarin annabawa, ya ba da hukunce-hukunce, ya ba da abin da ake kwaɗayin lada a kansa, ya nuna haramun na a kusance ta, ya nuna shubha dan a kauce mata. To ashe alkhairan Alƙur'ani suna da yawa. Allah ta'ala rantsuwa da zamani. Shi yasa wata riwaya tace kar ku zagi zamani, Allah shine zamani. La tusubbu dahara fa inna Allah huwa dahru. Kowa zai zo, Allah yana nan, kuma kowa zai tafi, Allah yana nan. So da haka shi Allah shine zamani. Don haka a daina sakin baki cikin sha'anin zamani. Allah ta'ala ya rantsuwa da wannan zamani da ake ce da shi addahar. Allah ke cewa ɗan adam, innal insana, dukkanin ɗan adam, suka ce listigraqil jins, in dai ɗan adam ne lafi khusrin, zai iya zama cikin tabewa. Amma wanda Allah ya tsame ya ce ban da su, a hankali, awo na hankali kawai ka fitar da annaba ba sa ciki. Mutane ne, saboda a sami tawafuki tsakanin su da aka aiko da mu da aka aikowa. Idan ba su zo a cikin kamanninmu ba, saƙon za mu karɓa, amma za a sha tirjiya. Aka aiko maka da annabin da baka ganinsa, magana kawai za ka ji, kafin ka gane me yake magana ya kenan. Ashe tausayin mu Allah yake ji, sai ya sa wa annabawa su kira irin ta mutane. To annabawa a cikin mutanen da Allah ta'ala yake rantsuwa a wannan ayar gaba da ɗan adam, su extraordinary ne, su sun ƙetare gurin da za a ce a nan gurin, a nan gurin, an wuce wannan gurin. Allah ce amma ragowar mutane za su iya fita daga cikin wannan hasara idan sun sifantu da sifa guda huɗu. Illal ladzina amanu, wanda ya samu imani, wa amilu salihati, ya haɗa imanin da aiki nagari. An ce da ma Allah baya raba imani da aiki nagari, baya raba sallah da zakka, baya raba biyayyarsa da bin iyaye, baya raba binsa da bin annabi. Haka sai ƙwaya huɗu Allah baya rabawa. A haɗa imani amma a haɗa shi da kyakkyawan aiki. Wata wasau bil haqq, a yi wa juna wasiya, wasiya ta gaskiya, ba son zuciya, a'a ba dangante na da shi yasa nake masa, a'a a yi wasiya dan Allah. Sannan wata wasau bi sab, sannan a yi wasici da duk wanda kaga ya nemi wani abin ya rasa a duniya, haƙuri ya rasa. Da ya samu haƙuri da ya samu wannan abin. Yan uwa, Allah ya rantsuwa da zamani. Shi zamani shi ne fage na yin ayyuka. A zamani ake ayyuka, zamanin da ka samu kanka sannan za ka yi aiki. Kuma shi ne fage na yin rige-rige da tsere. Mutane sun zama iri biyu wajen yanda suke salwantar da zamaninsu. Wanda yake salwantar da zamaninsa cikin sha'anin bin Allah da kyautata al'ummar manzan Allah, to wannan shi ne ci riba. Wanda ko yake cinye lokacinsa da ɓata lokacinsa da kashe data cikin abin da ba shi da amfani, da abin da zai rage wa al'ummar annabi kwarjini, to wannan ya faɗa cikin taɓaɓɓu. Ashe zamani ne yake baka promotion gurin Allah, zamani ne yake baka demotion gurin Allah maɗaukakin sarki. Allah ta'ala yake cewa in dai ɗan adam ne, kada girman mulkin sa ya yaudare shi.
Kada yawan dukiya ta yaudare shi, kada yawan 'ya'ya da dangi yaudare ka. In ba tadaruki da rahamaniyar Allah ba, za ka iya asarar wannan lokacin. Amma banda wanda ya haɗa wannan sifofi guda huɗu. Na farko dai imani. Shi imani haske ne a zuciya. Al'imanu nurun bil qalb, haka malaman tauhidi ke cewa. Imani haske ne Allah yake jefa shi a zuciyar wanda ya ga dama. Amma imanin nan hawa hawa ne, wani ya fi wani imani, kuma imani yana ƙaruwa yana raguwa. A gurin malaman tauhidi, malaman kirki suka ce sai dai imanin annabawa da mala'iku. Imanin annabawa ƙaruwa zai ta yi, ba zai ragu ba. Imanin mala'iku yana nan inda yake, ba zai ƙaru ba amma ba zai ragu ba, bare su kamo annabawa imani. Amma imanin wanda ba annabi ba, ba mala'ika ba, imaninsa zai iya raguwa, zai iya ƙaruwa. Menene ma'aunin imani ya ƙaru? Da ba na shafa'i da wutiri, yanzu na dawo ina yi, imani ya ƙaru. Ta ya za a gane imani ya ragu? Da ba na asarar sallah a jami'i, yanzu akan samu sakaci, to imani ya ragu. Ashe kenan al-imanu yazidu wa yanqusu, yazidu bi zatil a'mali wa yanqusu bi naqsiha. Saboda haka imani yana ƙaruwa yana raguwa. Amma menene ɗan adam zai iya ganewa imaninsa ya ƙaru? Ya ga aikin kirkinsa da nagartarsa da tausayinsa sun ƙaru, imani ya ƙaru. Sanda mutum ya ga zai iya yaudarar wani ya ƙwace masa waya, ya yaudari wani ya burma masa wuka, ya yaudari wani ya masa ha'inci, to wannan alama ce ta imani ya ragu. Mu gane cewa wato kamar aiki dalili ne akan ƙaruwar imani ko raguwar imani. Sifa ta biyu shine aiki na kirki. Aikin kirkin nan yana fada faɗi. Kar ka ce sai abin da wani ya ce aikin kirki ne. Kai aikin kirki ka sani, ka ciyar ba sai wani ya ce ka ciyar ba, ka shayar ba sai wani ya ce ka shayar ba, ka je dubiya ba sai wani ya gaya maka ba, kai ka san aikin kirki. Saɓanin haka to aikin banza ne ko aikin wofi. Saboda haka a wato sifa ta biyu shine aikin kirki da zai kusanta bawa zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Kuma mai yin aikin sanda zai yi aikin zai ce Allahn kawai na gano ne aikin. Rabi ibn Khuthaym, Allah ya kara masa yadda, mun sha ba da labarinsa. Abinci mai daɗi yasa aka sarrafa masa, yana da ciwon mutuwar rabin jiki, an kawo zai ci, sai ya ga wanda ya fi shi buƙata ya bashi. Matar ranta ya ɓaci, ta ce mai gida yanzu ka sa da gumin nan da zafin garjin rana da hayaki yi maka abinci, amma ka bawa wanda bai san me zai ci ba. Ya ce idan bai sani ba, Allah da ya aiko shi ya sani. A yi aikin dan Allah. Sannan kuma a cikin aikin ana cike da sifa guda uku. Ka yadda annabin annabi ne, ka daina masa kallon irin ka, a ya wuce nan. Kuma ka dinga jin son sa fiye da dukkanin abin da ka mallaka a duniya. Sannan kuma abin da aka ce ya yi, ka kwaikwaita iya ikonka, ka kamo shi ba za ka iya kamo shi ba. Sifa ta uku ita ce wasici da gaskiya. Wasici da gaskiya ɗin nan shine ka ba mutum wasiya, ka dinga jan hankalinsa akan ayyukan alkhairi da nuna masa fadalar ayyukan alkhairi da kuma kwadaitar da shi ayyukan alkhairi. Sifa ta huɗu, at-tawasi bis sabr. Ka dinga wa mutum wasiya ya dinga yin haƙuri. In ka ga mutum ya zama mai yawan fushi, wataƙila halittar ce, a'a taimaka masa ka rage masa yawan saurin fushin ta hanyar da ka san za ka iya. Wataƙila kana malami, ka san yadda ake mai da mutane zuwa ga Allah yanzu yanzu. She mu she malam Obasanjo Dore, Allah ya jaddada masa rahama, idan gumu ta gumu wani ya je masa da rigimu iri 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 iri, sai ka ji tashin hankali. Sai ce ka gama, in ka ce eh, sai to Allah ya ƙara. Sai ka haɓa shi in zai kaɗe ce kai kuskure ka girma, baka san girma ne ke kawai da ka sani. Ko a shi ka gode wa Allah yanzu ka kai girman da za a kawo maka buƙatar wani, buƙatar wani, buƙatar wani, a ce ka yi kaza, ka yi kaza, da baka girma kai ba. Ashe wanda bai girma ba, in ka ce Allah ya sa ya girma, ya ga yanda manyan suke ji. Ba wanda yake babba yake jin daɗi, kowa tasa ta ishe shi, kuma kai za ka zauna lafiya. Haka yakan ce.
Yace idan ka ga mutum ya zauna lafiya a duniya da safe zuwa yamma, ɗayan biyu, ko mahaukaci ne ko ƙaramin yaro. Amma ka je maka shekara zama lafiya babu, haka za ka jure ka yi haƙuri. To ana mai da mutane zuwa ga Allah ta irin wannan salon na shehunnai, Allah ya ƙara musu rahama. Shi wasici da haƙuri ɗin nan da wasici da gaskiya yana daga cikin abin da sai ƙunsa horo da kyakkyawa da kuma hani ga mummuna. Waɗannan sifofi guda biyu da ita ne Allah ya ɗaga mu a duniyar mala'iku da duniyar malaku, ke ce mu muka fi kowa. Kamar an tambayi Allah, Ubangiji ya aka yi suka fi kowa? Sai ce abu biyu ne. Na farko, al'ummar annabi na ce. Na biyu, horo da kyakkyawa da hani ga mummuna. Ashe wannan lambar girman da Allah ya ba mu kamar fitila ce Allah ya kunna ta a hannunmu, kada mu bari wannan fitila ta mutu a hannunmu. Ɗan uwa, ku sani cewa yana daga cikin abin da ake kiran mu zuwa gare shi ko da yaushe, wato wasiyar da bayan Allah suka ba da cewa a yi ƙoƙarin bin hanya kyakkyawa wajen ba wa mutum nasiha da gaskiya ko nasiha da haƙuri. Idan aka yi wannan za a cimma manufa. Yana daga abin da ake buƙata zuwa ga ƙarƙashin wannan sha'ani na imani da kyakkyawan aiki, mu al'umma musulmi mu zamanto hannu ɗaya, mu zamanto sahu ɗaya, mu zamanto zuciya ɗaya cikin abin da alkhairin al'umma yake kira zuwa gare shi. Kada mu zamanto mun cutar da junanmu, mun yaga kanmu gida gidan da na gefe zai yi mana dariya, sanda zai faɗo mana kallon mu yake Allah mu ɗaya, annabin mu ɗaya, alƙiblan mu ɗaya, alƙur'anin mu ɗaya, haka yake mana kallo. Sai da aka san da ka kori wancan, ka kori wancan, to shi ma daga wani sai zai kore ka. Sai da gara a haɗu a zama abu guda ya fi alkhairi a gurin Allah Maɗaukakin sarki. ‘Yan uwa, mu zamanto irin abin da ma'aikin Allah ya sifanta mu, mu zamanto me al-mu'minu lil-mu'mini kal bunyani yashuddu ba'dahu ba'dan. Mu'mini da mu'mini su kasance kamar gini, sashi yana ƙarfafa sashi. A lokacin da kaji mutum ya dage sai an dare gida-gida, to akwai buƙatarsa a ciki. In ba a dare ba, wataƙila kamfani zai mutu. Kamfanin raba kan mutane ka samu abin duniya ba, in aka haɗe to wannan kamfani ya daina aiki. Sai da haka duk dabarar da zai sai ya yi ƙoƙarin ya raba al'ummar da Allah madaukakin sarki yake cewa su haɗu, shi fa alkhairi gare su. Yan uwa, mu sani a cikin hadisi kudisi ma'aikin Allah ya gaya wa ɗan adam wata magana mai muhimmanci. Yace kai ɗan adam, ka yarda cewa ni ne Ubangiji, kada ka ji tsoro ko razanar wani mutum daga gefe saboda yana da wani ƙarfi, in dai ƙarfi na na tare da kai, ni Allah, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Kuma ka sani ƙarfi na ni Allah baya ƙarewa, amma duk wanda yake ba Allah ba yana da ƙarfi, ba wa ƙarfin lokaci. Akwai labarin mutumin da yake saboda ƙarfi in an je buhun alkama da kan mota safi shi ke ba zuwa kansa, ya kai shi gaba ya jefar. Aka ce an mashi kwanaki yana tsallaka kwata da ƙyar. Kaga ashe ƙarfin lokacinsa ya wuce, an wuce, ba shi bai sake dawowa ba. To amma ƙarfi na Allah fa yana nan har abada baya ƙarewa. Allah ce ya kai ɗan adam, ka daina jin tsoron ƙuncin arziki, taskata tana nan maƙare ta cika ta tumfaye, kuma taskan nan tawa bayarwa baya ragatta, rashin ɗiba baya ƙarata, yanda take haka take, ba a taɓa samun raguwa ba. Saboda haka taska ta arziki ya kai ɗan adam, kar ka damu, ba ta ƙarewa. Allah ya ce ya kai ɗan adam, ka sani fa na halice ka ne dan kai min bauta, kar kai wasa. Tun da ka yi min bauta ba tare da wasa ba, to na lamunce maka arzikinka ba sai ka wahala ba. In Allah ya ƙaddara arzikin ko ina sai ka je ka ci. Wani bawan Allah sufi suna tafiya da abokan tafiyarsa, sai ya ga an samu wani abinci mai ɗan sha'awa irin na mutanen karkara, misali rogo da tsire. Aka saya za a ci, sai ma ci abinci ko a kasuwan nan, ka san fa mu Fulani ba mu ci abinci a kasuwa, muna da kunya, mu bari sai mun fita bayan gari. Aka fita bayan gari, to mu ci gaba da mai da hanya mana. Ana cikin tafiya sai mota ta yi zafi, a maleji a Hausa ma aka tsaya, aka buɗe mana, ashe tana tafasa.
A jira ta huce a ƙara ruwa mu tafi. A ɗauko ɗan tsire da rogon can mu ci. Shi kenan aka ɗauko tsire da rogo, aka zo ana cikin ci, gindin wata bishiyar ɗorawa ne sai ga wani kiyashi ayayi guda yana saukowa, yana ɗaukan ƙuli-ƙulin da ya sauka a ƙasa yana komawa sama. Bawan Allah sai kaga arzikin Allah ko? Wato mu duk rigimar mu da ƙarfin mu da wadatar mu ba mu ce mu yi wa kiyashi dakon abin da zai ci ba. Tun da kasuwa kaza muka fidda kuɗi, aka yanka mana, aka sa mana a takarda, aka ba mu, muka shigo mota, muka ga masa har inda zai ci. To haka arzikin Allah yake, duk inda kake sai ya same ka. Wasu bayan Allah sun dawo daga tafiya, a cikin daji mota sai ta kawai sai take tashi, ga wasu gurin da manya manya a gaban mota, kawai sun tsaya suna tsoro, hanya ba kyau. Sai ga wani mahaukaci daga cikin daji ya keto bishiya, abin nan ciyayi ya fito, yana zuwa ya gansu, ya leka sai ga biredi, sai mika hannu, suka ɗauke suka danka masa, ya tafiyarsa, ana ki mota ta tashi. Ashe ba su wuce siyo mahaukaci da kwan ne zai ci ba. To arziki na Allah haka yake. Shi wanda ya yi imani da Allah, to idan Allah ya lamincewa bawa arziki ba sai wahala ba. Me ake so? Gaba ta yi aiki, amma zuciya ta samu tawakkali ga Allah. Allah ya sake cewa kai dan adam, na yi maka rantsuwa ba na buƙatar sai na rantse ba. Idan ka yarda da abin da na raba na baka, zan ba wa jikinka da zuciyarka hutu. Zuciyarka ba za ta tafasa ba, jikinka ba zai wahala ba, saboda ka yarda da abin da na raba na baka kenan. Kuma zan ji ina son ka saboda ka yarda da cewa na baka. Amma idan baka yarda da abin da na baka ba, na yi maka rantsuwa da girma na ni Allah ba sai na rantse maka ba, zan turo maka duniya ne kama da ɗan kwikwiyo. Ka dinga fagamniya kana neman duniyan nan ka kama ta, irin yadda dabbobi suke fagamniya a daji ba wanda ya san inda ya dosa. Kuma sannan ba abin da zai zo hannunka sai abin da na raba maka. Ɗan adam, Allah ya sake ce kai ɗan adam bawa na, kar ka tambaye ni me za ka ci gobe, kar ka yi min wannan tambayar. Ai ban tambaye ka ne ibada ka gobe ba, ka bari sai ka je goben sai in tambaye ka ibadar yau. Kafin ka ibadar na baka me za ka ci a yau. Da haka tunda ban tambaye ka ibadar gobe ba, kai kuma kar gaban ka ya faɗi me zan ci gobe, ka sani kuma za ka yi goben ba. Allah ya kai ɗan adam, ka zamanto ka ji kana so na, zan ji ina son ka. San da bawa ya ce yana son Allah, to zai karɓi ta goma shi daga Allah ta inda baya zato. Allah mun roƙe ka rangwame, Allah mun roƙe ka afuwa, Allah mun roƙe ka gafara, Allah mun roƙe ka aljanna ka dan karamcinka. Allah ka sa wuta ba ta da rabo a jikinmu saboda fadalarka, alfarmar annabinka annabin rahama sallallahu alaihi wasallam. Ya Ubangiji, kai ne kaɗai Ubangijinmu, mu bayinka ne, ba mu da ƙarfi, ba mu da dabara, ba mu da hikima, ƙarfi da dabaru sun gama ƙare mana ya Allah. Mun dawo gabanka mun sunkuya, muna neman alkhairanka duniya da lahira, muna neman tsari daga dukkanin abin ƙi duniya da lahira. Allah mun roƙe ka, Allah ka ba mu abin da muke nema, ka kiyaye mu abin da muke ƙi. Ya Ubangiji, dukkanin bayinka da ke cikin ƙwarar wannan masallacin, da waɗanda suke haraba, da wanda yake inda sauti ke kaiwa, Allah ka san sunan kowa, ka san kamannin kowa, kuma ka san abin da zuciyar kowa ta ƙudure. Allah ka biya mana, ka gaggauta mana, ka sa mana albarka da alkhairi a ciki. Magabatanmu sun sha wahala don mu rayu, sun sha wahala don mu zama na kirki. Allah ka saka musu da alkhairi. Abin da ke tsakaninsu da kai ya Allah ka kauda kai gabarinsa. Abin da ke tsakaninsu da bayinka Allah karimi ne kai, Allah ka biya musu cikin karamcinka saboda annabinka annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Ya Ubangiji, akwai wasu bayi wanda muka yi alkawarin yi wa addu'a, tsakaninmu da su addu'a ta alkawari ce. Allah mun roƙe ka, Allah ka san su, ka biya bukatunsu, ka gaggauta ka sa musu albarka da alkhairi a ciki. Akwai waɗansu bayan su kuma wasiti suka yi mana da addu'a, Allah ka san su, ka san bukatunsu, Allah ta'ala ka biya mana, ka sa mana albarka da alkhairi a ciki. Zuriyar mu Allah ka ƙara mata albarka, Allah ka raya mu, ka raya bayan mu, Allah ka raya mu, ka raya gidajen mu, Allah ka sa alkhairi a cikin zuriyar mu da iyalin mu. Allah kar ka bari mu galabaita, Allah kar ka bari mu tozarta.
Allah kar ka bari mu kunyata, Allah kar ka bari mu tsaraita, Allah ta'ala kada ka bari mu kasa. Ko wasu bayan Allah guda biyu, akwai bawan Allah da ke ba mu ruwan sha, Allah mun roke ka Allah ka sha da shi alkausara. Akwai bawan Allah da yake tsaye cikin me wannan masallacin yake buƙata, ko kwanan nan ya ɗaura mana kawunan famfo. Allah mun roke ka Allah ka sa albarka a dukiyarsa, Allah ka kiyaye kasara a dukiyoyinsu saboda annabinka annabin rahama sallallahu alaihi wasallam. Allah ka biya dukkanin bukatunmu, ka yafe dukkanin kusakuranmu, dukkanin abin da ya dame mu Allah ka magance mana, dukkanin abin da ya fi ƙarfinmu Allah ka iya mana, dukkanin abin da muke jin tsoro Allah ta'ala ka ije mana, dukkanin ayyuka da harkokinmu Allah mun roke ka Allah ka tsaya mana, alhuwa annabinka annabin rahama sallallahu alaihi wasallama. Ya Ubangiji, khalifa khadimul Qur'an, hidimar da yawa alqur'ani da addini, Allah ka ninninka alkhairansa, ayyukan alheri da ya fara iyalai suka dora Allah ya kara musu ƙwarin gwiwa, Allah ya sa musu albarka a rayuwa, Allah ya sa musu albarka a nema. Irin arzikin da Allah ya wa halifa na kyakkyawan ambato bayan wafati, Allah ka mana irin wannan arzikin. Allah ka cika hannayenmu da arziki, Allah ka cika zukatanmu da kaunarka. Assalatu wassalamu alayka ya rasulullah. Khudh bi aydina qallat hilatuna adrikna ya rasulullah. Assalatu wassalamu alayka ya rasulullah. Khudh bi aydina qallat hilatuna adrikna ya rasulullah. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الكفر والكافرين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم أنت بحاجاتنا عليم وبحاجات من أوصانا بالدعاء عليم، وقضها وأجلها وبارنا فيها رب العالمين. نعوذ بك يا الله من جهل البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وتوفنا مع الأبرار يا عزيز يا غفار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وقوموا إلى الصلاة يرحمكم الله.